أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Ibrahim, kuma a yau za mu tashi aya ta 12 daidai cikin suratul Ibrahim, haka ne? Idan ba mu manta ba, Allah tabaraka wa ta'ala ya mana bayani ne akan jawabi waɗanda manzanni suka yi wa al'umma da aka aiko su gurinsu, a lokacin da al'umma suka nuna manzannin cewar su fa mutane ne, laka babu wata fifiko da suke da shi a kansu, a kasancewarsu su mutane ne, su ma mutane ne. Kuma suna kallon dalilin da ya sa annabawan suka zo da wannan manzancin kawai domin su samu wani fifiko ne a kan su 'yancin al'ummar. Suka kawo dalilai waɗanda ba su da kan gado. To kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana cewa su waɗannan manzannin sai suka ce da su, eh, sun yadda mu mutane ne irinku, ba bambanci a wajen halitta, sai dai Allah tabaraka wa ta'ala na yin ni'ima ga wanda shi Allah ya so. To mu kuma Allah ya mana ni'ima, yana muna daga cikin wanda Allah ya zaɓa ya ni'imta mu da annabtaka. To kan nan kuma abin da kuke buƙata na sai mun zo muku da wata mu'ujiza wacce kuke so ku kafin ku yi imani. To kuma zuwa da mu'ujiza ko wata aya ba a hannun mu yake ba, yana hannun Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma shi wannan Allah mun miƙa wuya zuwa gare shi. Kenan babu wani annabi da yake zuwa da wata mu'ujiza sai da izini na Allah. Hatta ayoyi da suke sauka, babu wata aya da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar wanda annabi ne ya zaɓi lokacin saukarta. To shi ma zai jira ne sai abin da Allah ya ce da shi. To shi sa su annabawa suna bibiyan abin da aka yi musu wahayi, kuma ba sa yi wa Allah ƙage, ba sa rage wani abu, kan nan ba sa yi wa Allah wani gyara a cikin wahayin da ya aiko musu da shi, ko da kuwa a zahiri suna kallon abin zai iya wahalar da su, domin su ɗan saƙo ne, shi kuma ɗan saƙo abin da aka aiko da shi yake faɗa, kuma wanda ya aiko shi shine wanda ya halarci kowa da komai. To a nan ne suke tabbatar musu da cewa Allah tabaraka wa ta'ala, in dai mutum mumuni ne, to akan Allah ya kamata ya dogara. Su kuma annaba mumune ne, shi yasa suka dogara ga Allah tabaraka wa ta'ala. Aya ta 12 sai suke cewa malana Allah na tawakkala ala Allah, me ko zai hana mu mu dogara ga Allah? Wannan shine ma'anar. An gane? Me zai hana mu mu dogara ga Allah? Me zai hana ka matsayinka na mumuni a ce ka dogara ga Allah? Dalili, wa qad hadana subulana, batun shi Allah tabaraka wa ta'ala shi ya shirye da mu akan wannan hanyar da muke ta tsira. Allah ne ya ɗora mu akai, kuma ku bai ɗora ku akan ta ba. To idan ko haka ne Allah tabaraka wa ta'ala ɗora mu akan hanya ta shiriya, dan me zai hana mu mu dogara ga shi Allah? Dan ba zai ɗora maka hanya bata ba, domin ga ta hanyar shiriya ɗora mu. Domin abin da ake buƙata gurin mutum shine ya dogara ga Allah kawai. Ka yadda kana da Allah kuma ka dogara da shi. Me dogaro ga Allah? Ka yadda Allah ba abin da ba zai iya ma ba. Ka yadda babu wani ɗan adam wanda ya fi Allah. Kuma ka yadda Allah ya isan ma. Allah yake cewa alaysa Allahu bi kafin abda wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi. Allah bai ishi mutum ba. Shi Allah tabaraka wa ta'ala bai ishi mutum ba. Amma kuma suna tsoratar da kai da wani wanda ba Allah ba. Shi kuma Allah ya ishe ka. Kace alaysa Allahu bi kafin abda.
Allah bai ishi mutum ba. To dole ka yadda Allah ya isan ma, ka yadda kuma Allah shi ne komai a wurinka. Ka yadda in kana rashin lafiya wanda yake warkar da kai kawai Allah ne. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam yake cewa in ne rashin lafiya Allah kai kake warkar da ni. Ka yadda a inda babu hanya ga zahirin ido da kuma ƙarfi na mutum in ya ƙare, Allah tabaraka wa ta'ala akwai hanya a wurinsa. To shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam Allah ya bashi ɗa a lokacin da ya kai matsayin tsufa, kuma matarsa ta zama bakararriya a lokacin. Amma Allah ya ce ni kuma zan ba ku ɗa, kuma ya tabbata. Annabi Zakariya duk da ya roƙi Allah ɗa, amma da ya duba al'asbab sai ke kallon kai zai iya samu. Ya ce washta'ala ra'asu me shaiba, amma walam akun bi du'aika rabbi me shaqiya. Ga furfura dai kai na kunno ta, tsoho ne. Ita kanta matata ga ta nan tsohuwa ce, amma kuma Allah ba na gazawa wajen kiranka. Ina bi ma'ana ya yarda cewar duk da waɗannan sababin Allah ba abin da ba zai iya ba. Shine ka yarda ba abin da Allah ba zai iya ma ba. Wannan Allah da ake dogaro a kansa shine wanda lokacin da aka ɗauki cikin Maryama, matan Imrana, abin da yake zuciyarta shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ba ta ɗa namiji. Amma da ta tashi haihuwa sai ta haifi ya mace. Ta ce wa laysa zakaru kalmi unsa, ai namiji ba kamar mace yake ba. To shi kuma Allah cikin hikimarsa wannan macen sai ta haifi namiji ba tare da namiji ba. To wannan Allahn da ya yi wannan shi aka ce ka dogara gare shi. Allahn da yake iya baka nasara kana makaskanci, ya baka nasara akan wanda a zahiri maɗaukaki ne. Laqad nasarakumullahu bi badarin wa antum azilla. Allah ya agaza muku, ya ba ku taimako a lokacin da aka yaƙin Badar, kuna ƴan ƙanƙanuwa ba ku da yawa, kuna makaskanta. Wannan Allah da duk ƙarfinka Allah zai iya kai ka ƙasa. Allah ce wa yawma hunainin laqad nasarakum Allahu fi mawadina kathira wa yawma hunainin iz a'jabatkum kasratukum falan tughni ankum me shay'a. Lokacin da kuka yi tunƙaho da yawa, wannan yawan naku ya kasa amfana muku da komai. Shi ne dai wannan Allah babu abin da baya iya yi. To wannan Allah ake buƙata ka dogara da shi kai, ka ji kana da shi. Allah da in kai riko da shi ka tsira, idan kai jifa da shiryarsa ka shiga uku. Wannan Allah wa malana Allah na tawakkala ala Allah, me zai hana mu dogara da Allah? Wa qad hadana subulana, batan Allah tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mu akan hanya ta nagarta da muke kai. Allah ne dora mu a kansa, ba ƙoƙarin mu ba ne. Ku kuma da muke ƙoƙarin mu ceto ku, kun kasa fahimtar ku. Duk wannan wa'azin da muke muku da kuma jan da muke muku, so muke ku tsira, kar ku shiga wuta. Annabi Ibrahim yake ce da mahaifinsa, ya abati inni akhafu an yamassaka azabun minar rahman. Babana tsoro nake ji kada azaba daga wajen mai jin kai da tausayi ta same ka. Tsoron da suke ji da muke ji shine kada ku shiga wuta, shine kawai. Amma kuma a ɗabi'a ta mutum, mafiya akasari ɗan adam yakan cutar da wanda yake amfaninsa ne. Haka ɗabi'a ɗan adam take.
Shi yasa mutumin da Allah ya jarrabe shi da wata irin cuta ta zuciya kamar hassada, ƙiyayya, gaba, ya jarrabe shi da wasu rukunai na kafirci, za ka ga yana kwaɗayin zawalin ni'ima daga wanda daga ni'imar shi ma yake rayuwa. Ka ci mutum ne a ƙarƙashinsa kake aiki, ka ci abinci, iyalanka su ci abinci, amma shaiɗan sai ya sanya ka a gaba ka dinka ina ma ya talauci. To kaga wannan ƙoƙuwa ce ta ɗan adam. To kuma ga annaba sun zo musu da saƙo, amma wannan saƙo da annaba suka zo musu da shi saƙo ne na a tseratar da su su shiga aljanna, amma suka ci gaba da cutar da annabawan, cutarwa kala-kala. Akwai cutarwa ta baki, a gasa maka maganganu da ciwo, kana ƙoƙarin ka ceci mutum, kana tsoron ya afka cikin bala'i, shi kuma yana gasa maka manyan maganganu. Allah ce wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku azan kasira. Allah ce waɗanda aka ba littafi kafin ku za ku ji magana daga wurin su, me za ku saurara daga wurin su? Da kuma waɗanda suke kafirai sai kun ji irin wani cutarwa da yawa. Abin da ya rige ma kawai in tasbiru ne wa tattaqu fa inna zalika min azmil umur. Kawai dai ka yi haƙuri ka jure, wa tattaqu ka yi taka tsantsan ka jure, kar ka ce bari ka ɗauki fansa a kansa, domin da ciwo sai an jure. Ko yanzu kake ƙoƙarin ka kira mutum ka nuna masa alheri, ka ga yana zagin ka ce ku bar shi da Allah bari ya gani. To su kuma annaba ba sa faɗin haka. Shi annabi ba zai ce a bar wani batun da ya ƙi ji, a annabin Allah ba zai faɗi haka ba. Zai yi ta binka ne sai ka fahimta, ko kuma ya mutu a matsayin ya mutu, ko kai ka mutu a matsayin ka mutu, wannan abin bai tabbata ba. Amma ba ya zagi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai dinka yin wa'azi ga mutum har lokacin da mutum ya kai gargaran mutuwa ma manzon Allah ba ya rabuwa da shi. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, wallahi za mu yi haƙuri mu jure akan cutarwar da kuke mana, cutarwa ta baki da kuma cutarwa ta zagi. Manzon Allah ba abin da ba a yi masa mutum shi yana ibada ma aka ɗauki tumbi na dabba aka zuba masa. An ci mutuncinsa, an ci mutuncin sahabbansa da suka yi imani, an shanye wasu a rana, an ɗora musu manya-manyan bala'i, a haka wasu suka mutu suna faɗin la ilaha illallah. Amma kuma wannan bai sa wanda ya maka wannan azabar ka ce bari ka daba da shi ba. A'a, abin da yake tunaninka shine bai gane ba. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci manzanni akan su yi wa'azi, Allah ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allah ya rantse da zamanin dan adam, ya ce dan adam na cikin asara, sai wanda ya imani ya aiki na nagarta, ya yi wasici da gaskiya, ya kuma yi wasici da haƙuri. Domin daga lokacin da kake so ka nuna mutum gaskiya kuma sai ka haƙuri da shi. Da haka ba ka da dalilin da za ka zo ka ce wane na faɗa mara gaskiya ya ƙi je na cutar da ni, bari ka ƙyale shi. Babu dalilin ƙyale mutum. Duk da Allah ya ce akwai wasu mutane sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna, ma kai baka san su ba. Wannan mutanen daidai ne ko ka musu wa'azi ko kar kai musu gargaɗi ba za su imani ba, ma baka san su ba. Shi kuma Allah bai nuna maka su ba. Inda ya nuna maka su, ashe kenan ka san yan wuta a duniya, kai kuma baka isa ka san waye dan wuta ba.
Wanda ya san 'yan wuta Allah kaɗai ne. To kai kuma za ka ci gaba da ƙoƙari har Allah Ubangiji ya sa mutum ya fahimta. Amma ba a cewa na gaji saboda wani ya cutar da ni. Ba a cewa ni ba zan ci gaba da yi wa wani wa'azi ba saboda na masa na masa ya ƙi ji. Ba ka cewa ni wani wallahi ba ruwana da shi, ina taimaka masa yana mun wulaƙanci da sauransu. Wani ya taɓa zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na zo wani maƙoci, ya ce shi in yana sada zumuntarsa shi kuma maƙocin yanke ta yake. Akwai irin wannan. Wani za ka yi mamaki abincin ma da yake ci ka kake kai masa, amma duk wata cutarwa kuma sai ya maka. In aka taru za a cutar da kai shine na farko. To kada ka zo ka ce ba za ka ɗauki abinci ka kai masa ba. Kada ka ce kuma ba za ka ci gaba da masa nasiha ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da aka saukar da bayanai akan Aisha radiyallahu anha, aka nuna bara'a ta waɗanda suka mata sharri. Akwai mutumin da Abubakar ne ke ci da shi, amma da shi aka yi kutun-kutun ana yi wa Aisha sharri. To Abubakar ya ce baya ci da shi, sai aya ta sauka cewar ƙin ci da shin kuskure. Wa alallahi falyatawakkalul mutawakkilun. Lalle waɗanda suke dogaro ga Allah, dogaro na hakika, su a wurin Allah suke dogaro kawai, ba su dogara ga kowa ba, sun dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don shi Allah kaɗai suke tsoro. A takshawnahum wallahu min a haku an taksha. Kana jin tsoronsu ne? A ce a'a, Allah shi ya fi cancanta a tsora, ka ji tsoronsa. Allah ce walam yakhsha, a can ya ce illa me illallah, babu wanda yake tsoro sai Allah. Su Allah kaɗai suke tsoro, domin sun san shi kaɗai zai iya musu abin da bayan da za su. Amma ba mutum ba, shi mutum ba abin da zai iya yi. Idan kuma kana iya dogaro ga Allah, ka shiga cikin muminai. Haka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Daga lokacin da ake karatun ayoyin Ubangiji nutsuwa suke yi. In aka ambaci sunan Allah za su kaci sun samu wata irin nutsuwa. Ana karanta ayoyin Ubangiji ya ƙara musu imani, kuma da Allah suke dogaro shi kaɗai. Ba kamar kafirai ba, wa idza zukira Allah ishwa azzat qulubul ladina min la yu'minuna bil akhirah wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Su wayancan aka ambaci Allah wallahi bakin ciki suke, sai ka tara kowa suna wani girman kai ba sa son su je. Amma aka ambaci sabanin Allah farin ciki suke. In ana karatun Qur'ani sai yake a juya tashar. Idan ana kiɗa sai ya ce ya tuna da. Idahum yastabshirun, ya ta farin ciki, ina bashara, ina jin daɗi, domin an kama wata hanya da ba ta Allah. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim, to wanda kuma suka yi kafirci sai suka ce da manzanninsu su kuma, domin cutarwa bata ƙare ba, suka ce lanukhrijannakum min ardina, ko mu fitar da ku daga ƙasarmu. Yanzu har sun raba manzannin da ƙasashensu, kuma Allah bai taɓa aiko manzo ba sai cikin jama'arsa, kuma da harshen mutanensa, li yubayyana lahum, dan yi musu bayani. Amma saboda ka zo musu da gaskiya, yanzu kai an ƙwace ma ƙasar, Allah so a gaya maka ba ƙasar ka bace.
To kafirai sai suke cewa ga wayannan manzanninsu, wallahi za mu fitar da ku daga ƙasarmu, aula ta'udun na fi millatina, ko kuma ku dawo cikin hanyarmu na kafirci da muke kansa, ku zo a ci gaba da bautar gumaka. Duk da kaga wauta ce a ce mutum na bautar gunki, mutum ya rasa abin da zai yi bautar gunki. Duk duniya ban ba wawa irin da ina kallon TV na ga na gona abu mala, ina ganin yan ƙabilun Hindu ne, ƙabilar Hindu ɗin nan an taru malam, an ɗauko wani ƙaton gunki, jama'a sun taru miliyoyi malam gasa. Abin da ya zo a cikin zuciyata kawai shine alaysa fikum me kawai. Shi to duk waɗannan taron mutanen ne duk ba wanda ya gano wannan abin shirme ne. Wai ku ɗauko Allahn ku kinkimo shi. Kowane ya kwaɓe daga shi sai zani. Ana tafiya, an yi taro har taro, ana tafiya da Allah. Alaysa fikum rajulun rashid. Yanzu da cikin ku a rasa mutumin kirki, a rasa wanda zai yi tunani ya gano wannan abin hauka ne. Wa qala alladhina kafaru, wanda suka yi kafirci suka ce li rusulihim, da manzanninsu, lanukhrijannakum min ardina, wallahi sai mun fitar da ku daga ƙasar mu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ku koma cikin hanyar mu. Fa auha ilaihim rabbuhum, sai Ubangiji ya wahayi ga wayannan manzannin, kar ku damu, ba abin da za su iya yi don kun dogara da ni. Lanuhlikanna zalimin, sai mun halaka azzalamai. Bari a je a ga me zai faru a ƙarshe. Wala nuskinannakumul arda min ba'dihim, kuma la sai mun zaunar da ku ƙasa, wannan ƙasar da suke ganin cewar yanzu ƙasar taku ce, tasu ce, za su fitar da ku. Allah ya ce wala nuskinannakumul arda, wallahi sai mun zaunar da ku a wannan ƙasar ta zama mallakar ku, min ba'dihim, bayan mun halaka su. Ba dai suna cewa ƙasar su ba, za mu halaka su mu dawo da ku ku mallaki ƙasar. Amma zalika, kun ga wannan bayanin, liman khafa maqami, wanda zai samu wannan matsayi na a rusa wata al'umma da ta ce za ta rusa ka, mutumin da ya shirin ya ɓata ka, mutumin da ya shirin ya zalunce ka, Allah ya ɗauke shi ya rugurgu da shi kai ya mai da kai sama. To wannan yana ga mutumin da ya ji tsoron tsayawa gabana. Wali man khafa maqama rabbihi, in ji Allah ya ce me? Jannatan. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa me fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda duk ya ji tsoron ya tsaya gaban ubangijinsa, ya yaƙi zuciyarsa, ya hana ta abin da ta ga dama, Allah ya ce zai shigar da shi gidan aljanna. Haka Allah ya faɗa. Kuma duk mutumin da ya ji tsoro, ya ji tsoron tsayawa a gabana, Allah ce wallahi zan bashi aljanna guda biyu. Kuma aljanna Allah ce mu da hammatani, ba irin wayannan ba. Allah ce zai bashi. Wa khafa wa'id, kuma ya ji tsoron mummunan alƙawarin da na yi, ya ji tsoron baƙin alƙawarin da na yi wa waɗanda suka saba min akan wannan ya bauta min ni kaɗai bai shirka da ni ba. To wallahi Allah ya ce duniyar ma sai Allah Ubangiji ya mallaka masa ita. Babu ruwan Allah. Anan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai bayan sallah in Allah Ubangiji ya kai mu. Na dakata a nan gurin, zan ba mu dama mu yi tambaya har ta kusan minti 20. An gane? Shi ma kamar da muka faɗa, tambayoyin za su taƙaita ne akan Wasu abubuwa mana kallon nan ba sai mun takaita shi ba ko? Ko? Mu bar shi a buɗe? To mun bar shi tambaya a buɗe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi barakatuh.
Akaramakallahu, tambaya ta ni dangane akan darajar hadisul qudsi. Shi hadisul qudsi, malam, hanyar zuwansa shi ma mala'ika Jibrilu ne ake ba ke kawowa, sannan kuma yana da wannan tsaron da aka yi kamar yadda Allah ce zai tsare Alƙur'ani, shi ma haka ne?
Ba haka ba ne, kuma haka ne. Da Allah ya ce mun saukar da zikiri kuma za mu kare shi, duk abin da Allah ya tabbatar da Ƙur'ani da abin da ba Ƙur'ani ba, in dai magana Allah ce, hatta maganar manzan Allah, Allah zai tsare ta. Shi yasa da ce da kai haka ne ba kuma me haka ba ne, saboda ka taƙaita hadisin me ƙudusi. To shi nan maganar manzan Allah ba a ce za a kare shi ba kenan. Kuma Allah ce ma yantiqu me anil hawa. Allah ce mu muka saukar da zikiri wa inna lahu me la hafizun, mu za mu ba wannan zikirin kariya. To cikin kariyar da za a ba zikiri shine duk abin da yake zikiri da kuma abin da yake ɗamfare da shi. Allah ne ce da manzala wa anzalna ilayka zikira litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Da haka bayanin manzan Allah daga cikin abin da shi ma Allah zai ba shi kariya. Shi yasa ai Allah bai taɓa ɗauke ilimi ba, yana nan kuma har duniya ta ƙare ba za a ɗauke ilimi ba. Me Allah yake cewa? Inna Allah, in manzala sallama yake cewa ka inna Allah la yanzi'ul ilma intiza'an yanzi'uhu minan nas. Allah ba a ɗauke wa mutane ilimi ya fincike shi zama babu shi, yana nan. Sai dai Allah zai tafiyar da malamai ne. Fa yattakhidha an-nasu ru'asa'an juhala, mutane su riki shugabanni masu fatawa jahilai. Fa yuftuna nasu rinka ba mutane fatawa, wa dallu su bata, wa adallu kuma su batar. Amma ilimin nan kuma shi hadisin kudusi ba qur'ani ba ne, ba ana nufin wai bayan hadisin kudusi ba magana Allah ba. Maganar manzan Allah, manzan Allah ya yantiqu anil hawa. Idan manzan Allah ya magana mun yadda umarni ne daga wajen Allah, ba son zuciyar manzan Allah ba. To amma kuma akwai abin da kuma Allah ya kira shi alqur'ani, ya zama shi wani abu ne mai zaman kansa. Hadisin kudusi kuma shi kuma manzan Allah ne ya ce Allah ya ce. Idan ka ce maganar ko shi ma ta wahayi ne, mala'ika Jibril ake aukowa, wannan ban sani ba. Amma dai manzan Allah ne ya faɗa kuma ba zai yi wa Allah ne ƙarya ba. Allah mana jagoranci. Na'am.
Allah ya amshi aikin malam jiya.
Amin.
Jiya a muhazara ta jiya.
Ba muhadara ba, tambayoyi da na ansa.
To tambayoyinka na jiya. Ka yi magana cewa mutum duk yadda zai yi ya nemo halal ya ciyar da iyalin shi. In ta gagara sai ya nemo shubha.
Ba ni na faɗa ba. Har ma na ce ku taya ni ko mai Ishmawi ko mai Izziya. Izziya ce. To kun ji malam a gurguje ce mai Izziya ce ya faɗa. Ba ni na faɗa ba.
To ina son a min fasarar ta da Hausa su shubha.
Ita ce iya fassara kenan nima da zan yi, na ƙara maka wata magana kuma nima na nuna ma na fahimci ma abin da ya faɗa kenan. Abin da na ƙoƙari mutane sanar da mutane shine a jiya da ya sa na ga na kawo muku wannan magana. Ina so in nuna muku mahimmancin namiji ya fita ya nemo wa iyalansa abin da za su ci. Kuma na faɗa muku na ce da ku zamaninmu yanzu an waye gari wai namiji baya ganin wajibi ne ya ci da iyalansa da 'ya'yansa. Kuma na faɗa muku magana na ce musamman mu da muke garin Abuja nan, ko ka ci da matarka ko wani ya ci maka da ita. Na faɗa maka, you either provide for her or someone else will do so for you. Na faɗa maka babu wani wa'azi da fatawa da malami zai mata ta fahimce ka, ba ta fahimce ka ba. Allah da kansa ya ce ya fifita mu a kansu saboda cikin dalilan ya ce wa bima anfaqu me min amwalihim, muna kashe dukiyarmu ne. To Sai na kawo muku magana ta mai Izziya, na ce ai mai Izziya don ya nuna maka how important da kuma ƙarfin ci da ita, ya ce ka yi iya ƙoƙari ka ci da matarka da halal, in ta ka rasa halal ka ci da ita da shubha. Dan ya nuna maka cewa ka fita ka nemo ka ci da ita. Amma irin wannan yadda muke ga ana halin ko in kula, mace ba wanda ya damu da ita. Mafiya akasari yanzu matan ne ma suke ci da mazajen. Mace take ci da namiji. To duk kuma mutumin da yake ci da kai, ka yi saka tambaye shi na ya samu guri. To wallahi in kai wasa tsohon tsorayinta ne yake ci da ku. Abin ya ma zafi? Ya zafi? Eh? To kaga tun da ya ma zafi, me ya kamata ka yi? Kada ka yarda wannan abin ya faru. In da ko za ka yi ka je kai da ku. In me za ka yi na halal ka je kai halal. In ta gagara an rasa da za a to da shubha. In ji mai Izziya. An gane? Eh, sai a to da shubha. A dai ba su su ci. A ɗauko tufafi a ba su, kai ka saya. School fees ɗin yaranka kai za ka biya. In ba a da lafiya kai kake siyan me? Magani. Gidan haya kai kake kama gidan haya. Naka ne, kai za ka biya. Amma a zo a waye garin namiji gidanta kake zaune, ita take zuwa ta nemo. Wata ma ta dawo daga aiki kai za ka buɗe gate. In ta ma horn sai ka rugo da gudu. Ka buɗe gate ka sara. Tunda dole ka sara, ya za ka yi? Ka ɗauki jaka. Haba ba malamai, haba. Don Allah a tashi. Abin da yasa nake faɗin haka, wannan duk mutumin da yake magidanci ne yanzu kuma yana da 'ya'ya da ya auren, zai rinka faɗa maka wannan problem ɗin ya fara zama rampant. Gazawan mazaje wajen ɗaukar nauyin mai iyalansu. Abin ya wuce tunaninka, ya yawa. Muna ta kau da kai ne saboda in kana cikin wata al'ummar da wannan abin baya faruwa sai ka ɗauka babu shi, amma abin ya fara yawa. Daga lokacin kuma da mulki ya koma hannun mata sai fa yadda Allah ya damu. Kuma bayan da za a ce mace ya ta ci da kanta kuma ka ce mulki ba a hannunta. Shi sa ka jure. Mun san iyayenmu in suka ci iyaye ko gishiri ba sa yadda a samu su, wani ma tsinuwa yake. In kika yadda kika samun magi Allah ya isa. Maginki ba na so, ba na so, a bar shi sai na kawo, ni zan kawo. Saboda ita mace in ka sake ta taɓa maka abu so ɗaya to ita take yi. Kuma za ta rantse. PS ɗin gidanka. Iya kayan da ka kawo na cefane ne? Wasu abubuwa ba su faruwa. Wani yaro fa in ya rikice sai an saya ma biskit. Kuma biskit ɗin shi zai faɗa maka irin wanda za a saya masa. Sai a ɗauko biskit ɗin naira 2,000 ya ce shi ba shi yake so ba. Na naira biyar biyar yake so. Wannan mace ce aka ɗan fito mai ɗan agwaluma ta fito tana talla, ba za ta iya saye ba. An gama cefane an yi komai, ta zauna babu abin da suke sha'awa a duniya irin ɗan wake. Ba ta da kuka, ba ta da kanwa, gashi ma tana da fulawa tun da kai ka siya ka aji. Abin da nake so in faɗa mana shi, dan Allah mu tashi. Gidajensu na aure ofis ɗinsu ne. Mace idan Allah ya hore ma, ku gane akwai wanda kuma bai da me, bai da shi. Allah ce liyun fikzu sa'atin mi yawwa wa man qudira alaihi bi falyunfiq mimma atahu Allah. Ita mace tana iya appreciating, ta fahimci kana iya juhudak ne. Mai yar adanci. Abin da nake kira ga mazaje, don Allah a yi iya ƙoƙarin da za a yi.
Mu tabbatar matanmu muna kyautata musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairukum khairukum li ahli, mafi alherinku su ne wanda suka fi kowa kyautatawa iyalansu. Yace ana khairukum li ahli, ni ne nafi kowa a cikin ku kyautata iyalai. Da haka kyautatawa iyali wani abu ne na shari'a, kuma wani abu ne da shari'a take so. A ɗan ba su wani abu. Yau a zo a ce wai mahaifiyarta in ta kira wata tana neman wani abu, wai a ce sai an kira ka. Ya kamata a ce tana ɗan wasu 'yan abubuwa, ta ɗan miƙa ɗan kaza, ta ɗan miƙa ɗan kaza, ta ɗan miƙa ɗan kaza, ɗan 2,000, 5,000, 3,000. An gane me nake nufi? Idan fa Allah ya me ya hore maka, amma kada ka riƙe. Mun samu cases, akwai cases ɗin da ya taɓa zuwa gabana na unguwa. Shi baya bata abinci, baya bata kuɗin cefane, da haka yana sayan komai ne sai ya aji. To shi kuma ya tara wasu 'yan kuɗaɗe. Da ya tara wasu 'yan kuɗaɗe sai ya fara sayan atamfofi da sauransu sai ya aji. Yana da dama niyyar ya aure ne da su tun farko. To kuma sai Allah ya sa ita ya aura daga ƙauye. To ita kuma duk da ya ɗan siyo ɗan manja ɗan abin nan, malam yana dariya saboda ya san magana. Haka ne malam? Yawwa, da kai muka je? Da kyau, ga wani shaida na ne faɗi magana. Kyauwa. To ita tana buƙatar wataran ta ɗan samu ɗan mai canji, sai ta ɗauki atamfar guda ɗaya. Atamfar 50,000 sai ta sayar da shi ₦500. 500. Haka ne mana? Atamfar 70,000 za ta iya sayar da shi 1,000. Kuma ko ya yi tsinuwa ba ta kama ta ba saboda shi yake ci. In ta sai da shi sai ta man miya. Sai kuma ya zauna mai ya ci ya nak da atamfarsa ta 50,000. To wato ishu ɗin aka ɗauki lokaci babu atamfa. Ya zo ya leƙa ya ce wa an sata, sai ya police station. Aka kira ɗan sanda, sai aka samu ɗan sanda mai hankali. Da ya ɗan yi zagaye ya duba ya duba ya duba ya ɗan yi binciken nasa na hikima, sai ce to ka dai ƙara bincike, amma satan nan ba a waje take ba. Ya ce in ka yi shawara ka dawo. Da haka sai 'yan sanda suka tafi. Ina ganin shi yasa ya bi ya kira mu ga ni da Malam Hassan sai muka ce irin waɗannan issue da har muka gano ina ake sayar da kayan da suwaye da suwaye da suwaye. Amma ita normally ita ba sata take ba, ita fa ko tana so ta ci me? Musa tana so ta ci awara. Kuma ta faɗi wata magana ta ce ita fa a ƙauye ta taso ta tadda mahaifiyarta ana bata me? Kuɗin cefa ne, ita me yasa nan ba a bata? Ta ce haka ta tara na ba mahaifiyarta, nan ba a bata. Kuma wayannan abubuwa da ta sayar ita haka take ganin ta sayar shi ya ci. To abin da muke so faɗa shi ne mace ce ta kan yi ɗan sha'awar wasu abubuwa outside wannan box ɗin da ka sanya mata, outside abin da ka tsara za a yi cefane da shi, ta kan yi mai sha'awar abu. Ai ko iyayenmu in suka fita sai an fito da wani abu. Ina Zamfarawa na kiranta hagunya ko? Haka ne? An fito akalla in ka tashi dawowa ka ɗauro ko ɗan me yar hagunya dai ka tafi gida. Na san iyayenmu suna yi. Duk inda aka yi sai kafin ya dawo sai ya riƙo wani abu. Wani kafin ya tafi ne cuta Allah kada a manta a siyo min ɗata da suwaye da suwaye, sai ka ce to shikenan, sai ka tafi sai a ta wata ɗata. Wani lokacin sai a tafi a siyo gyaɗa ba mai gishiri ba, ta ɓare wannan ta fi ɗaukar lokaci dafaffiya. An gane? In aka ɗan zauna sai a ɗan ɓare a ɓare sai ka ga an sai ka ga gidan yana bubbling. To sai ka tarar kullum suna sha'awar ka. Amma in suka rasa fa wa'annan, mace ce fa To kuma akwai shaidanu suna gefe guda waɗanda kuma shaidan ya ba su me sa'a da dama. Kafin ka ce me sai dai Allah ya sauke. Sai ka ga an haifi yaro hancin ya so ya yi kama da Allah ya sauke. Na yi magana? Na ce wani abu ne? A to ni ban faɗa ba.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikumus salamu.
Malam, tambayan da nake so da na yi shine tambaya biyu ne amma masu zafi ne.
To.
Tambaya ta farko shine da ka ga su waɗansu matan suna da sauƙi, amma waɗansu ba su da sauƙi. Ya ka ga mutum ne yanzu komai zai yi mata na kayan alatu, amma idan ta tashi ita kuma yadda dinga gasa mai tuwo a ƙwarya. Shi kuma wani mai sauƙin da ta lallaɓawa, shi kuma ya tashi ya ta gasa mata tuwo a ƙwarya. Akwai irin waɗannan a cikinmu. Allah.
Magana da ya faɗa magana ce bari me important, ban sani ba ko kun saurare shi. Yawwa, akwai wanda kuma za ku zo ka tarar gaskiya yana iya nashi me ƙoƙara, amma kuma sai Allah ya haɗa shi da wata jarabawa. Irin kamar su an yi sa a mutanen da suka shuɗe a baya, manyan malamai da suka shuɗe wanda suka rubuta littattafai. Akwai wanda ana majalisa ana karatu a majalisi, mata za ta leƙo ta ce ku miƙo mun shi. Har ɗalibansa, to ɗalibai ne da ake zuwa daga garuruwa masu arziki a da, suka ce dan Allah ya nuna duk macen da yake so a duniya su aura masa ba wannan ba, sai ce ku yi haƙuri, ce shi duk duniya ba shi da jarabawa a duniya sai ita. Ya ce yanzu idan aka ɗauke ta aka kawo ta, da ina zai rinka samun kankaran zanubansa? Shi gaba ɗaya bai da wani problem a duniya sai me? Sai ita. Ana iya samun wannan, ban ce da ku babu wannan ba, akwai ta gaskiya. Wannan kuma sai dai ka riƙe, ka yi haƙuri, ka ci gaba da me? Da haƙuri. Allah ya haɗa ka da me? Na jaraba. In ka ga abin zai kai ka ƙasa, ka sake ta. Eh? A to ba wai an ce wai ba a saki ba, ana yi. In ka ga za ta kashe ka, ka me? Ka sake ta. Sai ka bata saki ɗaya a bisa shari'a. Allah ya taimaka a zauna lafiya. Wata kuma za ku zo ka tarar macen ce ta kirki, shi kuma namijin bai yi ba kamar da shi yake faɗa, akwai wannan. To ita ma muna ba ta dama ta yi me? Ta yi ta haƙuri. Amma in ta fahimci zai kai ta me? Ƙasa, ta je kotu ta nemi me? Huli. Musamman wanda da an yi abu sai ya ɗaga ta ya buga da ƙasa, da kayan sai ya ɗauko kulki zai make ta. Kaga in aka bar shi wata rami kashe ta, sai ta je kotu ta yi wa alƙali waɗannan bayanin, tsoron da nake ji kada ya halaka ni. Shi kuma alƙali in ya tabbatar yana haka, to ki koma, ba ni iya komawa saboda ina tsoron zai iya me? Halaka ni. Alƙali zai ce to shi kenan ai kuli. Da haka ita addini saki ma shari'a ce. Manzo ke cewa ina aure ina saki, wan famar ragiba an sunnati fa laysa minni. Da aka ba wa ina nufin wai ba a saki ba, a musulunci ana saki. In zanna Allah ya kima me hududullah, in dai suka tabbatar dokokin Allah nan ba za a tsaye da shi ba, to a rabu. Ba wai za a zo a riƙe mace ba ana ta cutar da ita, ko ana ta cutar da ita, ko tana ta cutar da shi, ya ce wai dole sai an yi zama. Ba auren zobe muke ba a addini. To su ma an ce sun cire zoben. Idan ta ƙure sai a cire me? Zoben, domin a zauna me? Lafiya. Allah mana jagoranci. Sai bayan sallah insha Allah tabaraka wa ta'ala, lokaci yayi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.